Akwai wani dattijo cikin dattijanmu na wannan arewa, Sarkin Gobir. Kowa ya san Sarkin Gobir, ya san matsayin sarautar Gobir. An kama shi cikin sace-sacen mutane da ake yana hannunsu. A jiya ko shekaran jiya an saki wani hoto nasa irin yadda aka yi masa azaba, an faffasa masa jiki, fasa masa ido, masa duk jini. Muna fatan Allah ya kuɓutar da Sarkin Gobir. Yana da shekaru sama da 70, ‘ya'ya da jikoki barkatai. Ya faɗa cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, ya ɗebi shekaru yana yi wa gwamnati aiki, shekara sama da 40 da wani abu yana aikin gwamnati. Ya ce shi kuma wakilin al'umma ne, basarake ne shi. Ya ce a duba wannan yanayi da yake ciki a taimake shi. Yana jiran taimakon da gwamnati za ta yi masa. Kamar yadda wasu in an kama su kwana ɗaya biyu suke a ciro su, ko maza ko mata. Wannan dattijo bawan Allah me yayi? Ba daɗi. To yana hannun mutanen nan, sun faɗi ɗan abin da za a basu, a basu, sun ce a basu su sake shi. In ba a basu ba kuma za su kashe shi. Sarkin Gobir. Kuma na tabbatar ya ba da gudunmawa wa gwamnatin nan, ya taimaka. Kuma na tabbatar ana da abin da za a bayar a karɓo shi. Tunda kun kasa magance masu wannan abin, to in an kama manyan mutane kuma ku taimaka musu. Wannan tasku da wannan baƙin ciki da wannan damuwa da muke ciki a Najeriya, Allah ba don halin mu ba. Wallahi, wallahi waɗannan mutane da kuka ga suke ta kama mu suna mana abun nan, wallahi halin mu ne bai da kyau. Wallahi Allah muka saki. Dama in ka saki Allah, sai Allah ya sa bawansa ya ta azabtar da kai. Daga saman mu har ƙasan mu. Muna ganin tasku, muna ganin wulaƙanci, muna ganin ƙasƙanci. Su kuma muna musu addu'a, Allah shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Abin da yasa suke yin wannan abun, Allah ya sa ka sa su daina. In talauci ne, Allah ka yaye musu, ka sa su dawo cikin al'umma su tuba. Allah ka sa su dawo su ci gaba da rayuwa da mu, su daina wannan barna, su daina wannan ta'addanci, su daina wannan tada hankali, su daina wannan firgitarwa. Allah muna musu addu'a, Allah ka ganar da su. Idan kuma ba masu ganewa bane, Allah ka yi mana maganin su. Ka kare mu daga sharrin su, ka raba mu daga fitinar su. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa aljanna makomar mu. Da wanda duk aka kama su ban faɗi sunan su ba suke hannu, ya Allah ka sake su. Ya Allah ka sake su. Ya Allah ka sake su. Allah ka cika mana gidajenmu da abinci. Ka cika mana cikinmu da abin da za mu ci mu sha. Ka ƙara mana lafiya da za mu bauta maka. Ka tsare mana mutuncinmu da addininmu. Ka tsare mana kimarmu. Ka ba mu shugabanni masu tsoronka, masu tausayinmu, masu jin ƙai. Ya Ubangiji, ka gyara halinmu. Allah ka gyara ɗabi'unmu. Wannan damana da ta sauka da albarka, Allah ka ƙara albarka ce. Garurukan da suke fari, Allah Ubangiji ka ba su ruwa mai albarka. Ita wannan damana ku yi haƙuri, duk ku riƙe hannunku kar ku sauke, duk muna cikin addu'a ne. Damanar fa ta zo da kuke ganin ta kala uku ne ko huɗu. Akwai inda ake tai musu ruwa har yayi yawa yana ambaliya. An daɗe ba a yi ambaliya ba irin ta bana. Tun ana nunawa a waya kana gani, yanzu da ka buɗe ambaliya za ka gani. Kuma kada ka tona ka bincika asarar da ambaliya take jawowa. Wallahi ruwan nan da ake ta yi a wasu wurare ya yi yawa yana ambaliya, Allah ka taƙaita musu haka. Jihar Kano tana daga cikin jihohin da masana suka faɗa za a yi ambaliyar ruwa mai tarin yawa. Local government da yawa wajen guda biyar aka ce ana zargin, ana tsammanin za a yi mugun ambaliyar ruwa. Duk an faɗe su, har da nan Dala cikin gari ɗin nan. Da Warawa, da su Tsanyawa, da su wane ne, garuruka dai duk da yawa suka faɗa, da wurare masu kogunan nan. To duka mu ɗaga hannu mai addu'a, Allah ka kiyaye wannan ambaliya. Kaso na biyu, su kuma ana yi musu ruwan daidai wa daida. Su wannan alhamdulillah. To amma akwai wasu wurare kuma duk wannan ruwan da kuke gani ana ta yi kullum, wallahi malam, Masara ta ɗaga tana ƙoƙarin ta fara fitarwa, ta fara bushewa. A arewa ba a kudu ba. A arewa ba a kudu ba. A iya sani na akwai waɗanda satin da ya wuce ma suka gama shuka wallahi. Damanar ta canja fasali gaba ɗaya. Wani wurin ana ta roƙon ruwa. A nan arewa wata jiha suka ce ma malam mu dai mun yi roƙon ruwan nan har ma mun haƙura dai mun dawo gida kawai. Amfani bushewa, kaga gonar shinkafa ta bushe karkaf. Kaga masara ta ɗaga kamar za ta fara fidda kai ta bushe karkaf. Ka duba mu kuma nan masha Allah ga ruwan nan. Da haka mu yi addu'a Allah ya seta damanan nan. Ya Ubangiji kar ka ban mu da yunwa. Allah kar ka ban mu da matsi. Ya Ubangiji wanda suka yi asara ka mayar musu. Allah ka sa mana albarka a amfanin gonan nan. Allah kuma ka kawo mana ruwan nan mai albarka. Inda ba su samu ba ka ba su, inda suka samu ya musu yawa ka daidaita musu, inda yake na daidai ne kuma ka daɗa ƙara musu. Ya Allah komai aikin ka daidai ne. Ya Ubangiji muna neman afuwarka, muna neman tuba gare ka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.